أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da uwa masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shirinmu na fasarar hudubar harami na garin Makka, wanda ke zuwa mai sauraro a daidai wannan lokaci mai albarka, a inda Fadilatu Sheikh Faisal Jamil Gazawi zai jagoranci wannan hudubobi guda biyu na wannan juma'a mai albarka, tare da kuma jagoranta sallar juma'a a wannan rana mai albarka. Fadilatu Sheikh ya riga da ya hau mambari domin gabatar da wannan huduba mai albarka wadda take kasancewa sako ga al'ummar duniya gabaki ɗaya daga wannan mumbari na haramin Makka mai albarka. Malam Tini ya shirya domin fara gabatar da khutba insha Allah ta'ala a daidai wannan lokaci mai albarka. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake maɗaukaki mai girma, ma'aboci girma da jalala da kuma mulki. Ya samu ɗaukaka a cikin zatinsa akan dukkan abin da yake ganin dama zai yi. Allah ya ƙara ɗaukaka a cikin dukkanin mulkinsa, wanda ya kubuta daga dukkan wani mai saba masa. Ina gode masa, ina ƙara yabo gare shi, ina neman gafararsa. Ina shaidawa ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, wanda ni'imominsa da kuma girmansa suka kece dukkanin halittu, kuma dukkan wasu abubuwa wanda suke na halitta ya zama cewa suna ƙarƙashinsa. Duk abin da ba Allah ba ya zama cewa shi ma mabukaci ne zuwa ga Allah, kuma Allah shi ne wanda ke mawadaci. Na shaida kuma lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, tsira da amincin Allah su ƙara da albarka su ƙara tabbata gare shi da kuma iyalansa da sahabbansa da matansa da mabiyansa har zuwa ga tashar kiyama. Bayan haka, ina muku wasici ya ku mutane da kaina da jin tsoron Allah azza wa jal. Ku ji tsoronsa mafi girman tsoronsa, ku ji tsoronsa wanda yake a hannunsa dukkan mulkin sammai da ƙasa suke a hannunsa, yake da ƙarfi ba wanda yake da ƙarfi a kansa. Ku ji tsoron wanda ya ɗaga sama ba tare da wani ginshiki da kuke kallonsa ba, ya sanya kuma a cikin bayan ƙasa ta zama cewa tana gudanar da ku, kuma ya samar da kowace irin rai na dabbobi. Ku bi Allah ta'ala da kuma bibiya gare shi a cikin yardarsa, sai ku samu rabauta, ya ku taron musulmai. Lalle haƙiƙa Allah subhanahu jalla fi'ula shine maɗaukaki wanda ya ɗaukaka, shi yake da ɗaukaka akan zatinsa da kuma ɗaukaka akan siffofinsa da kuma ƙarfi da ya girbata da shi, sa'annan kuma ya daidaita kan al'arshinsa daidaiton da ya dace da shi. Al'arshinsa yana saman sammansa, kuma shi ne yake da iko akan bayansa, akan dukkanin bayansa yake, ya san halayensu, yana jin sautinsu, yana ganin halayen da suke ciki, kuma ba abin da yake ɓoye masa na komai. Allah shi ne jalla shana'uhu wanda yake riƙe sammai wanda ba za su faɗo ba sai da izininsa, kuma Allah shi riko da sammai da ƙasa don kar su karkace, kuma shi ne wanda ke dawwamamme, komai mai tafiya ne banda fuskarsa. Lalle tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya tsawulkaka ya girmama akan dukkanin mulkinsa, sa'annan bai da abokin tarayya. Subhana wanda ya kasance shi ya samar da wannan duniyar kuma ya tsara ta kan kyakkyawan tsari, kuma ya keɓanta da dukkan abin da yake na jalala da kuma cikar kamala, ya kuma keɓanta da girman kai, wanda Allah ta'ala ya halicci kowace kai kuma azurta ta, ya sanya mata ajalinta, ba ran da zai mutu face arzikinsa da ajalinta ta cika shi, kuma babu wata rayuwa wadda ta zo ko a zama cewa an jinkirta mata da wani al'amari na sa'a guda ɗaya ko a gaggauta mata, duk wannan ba zai yi ba, ko kuma a shiga tsakaninta da arzikinta ba har abada. Lalle wannan shine ubangijin talikai wanda yake ni'ima ga dukkanin bayinsa, kuma yake aikata abin da ya so, kuma Allah mai iko ne akan duk komai, kuma shine mai gani wanda yake ganin buƙatar mai buƙata, kuma shine mai ji wanda yake jin mai roƙonsa, kuma Allah shine mai azurtawa wanda yake azurta wanda ya so a kowane lokaci da ya ga dama, a kuma tsarin da ya ga dama. Lalle haƙiƙa taskokin Ubangiji cikakke suke, ba sa ƙariya kuma ba a iya canza su, kuma halayensa gaba ɗaya da suke na alkhairi, kuma alkhairinsa baya gushewa. Wannan dabbar da Allah ta'ala ya halitta muna tana ci ne daga arzikin Ubangiji. Babu wata dabba face arzikin tana wajen Allah.
Kuma ba wanda ya san abin da ke wajen Allah na cewa za a rage masa abin da ke wajen shi, sai dai kamar yadda muke sani za a shigar da allura a cikin teku, kamar yadda muke ganin duniyar zahirinta da batsininta, mala'ikunta da kuma dabbobinta, mutane da aljanu, dabbobi da tsuntsaye, dukkanin halittu duk suna hannun Ubangiji ne, kuma suna buƙatuwa ne a wajen samuwar Ubangijinsu, kuma da dawwamar Ubangiji suke buƙatar su dawwama. Babu wani abin da zai iya samun wadata daga Allah daidai kyaftawa da idanu da bismillah, kuma ba wani abin da zai iya cutuwa ko ya samu rayuwa sai da izinin Allah, kuma komai a hannun Allah yake. Kuma duk abin da ba Allah ba mabukaci ne zuwa ga Allah. Allah ta'ala ya cewa ya ku mutane, ku ne talakawa masu buƙata zuwa ga Allah. Allah shine mawadaci kuma mai godiya. Allah yake cewa ka gaya musu babu wani cutarwa ko kuma amfani da zai same ku face abin da Allah ta'ala ya ga dama. Inda cuta ta same ni ba wanda isa ya kamun ɗauki gare ta. Allah ta'ala ce gaya musu kaɗai kai mai bishara ne ga mutane. Allah mabuwayi shine ya halicci sammai da ƙasai gaba ɗaya da mutane, kuma yake gudanar da al'amuransu kamar yadda ya ga dama, yake fifita wasu akan wasu, yake caccanza halayen mutane lokaci zuwa lokaci. Hakanan Allah ta'ala kuma ya siffanta wasu, ya girmama wasu, ya sanya wasu masu ƙarfi a cikin bayi. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda dukkanin al'amari a hannunsa yake. Allah yana juyar da al'amari kamar yadda ya so, daga kashewa da rayawa da kuma saukar da arziki da kuma juya kwanaki a tsakanin mutane da kuma ɗauke damuwa akan waɗanda suke cikin damuwa da amsa addu'ar masu buƙata. Don haka duk wani abin da ya sauka na musiba, to duk wannan al'amari ne na Allah ta'ala wanda yake da izza a kansa, yake so ya ga yaya za su yi su miƙa wuya ga mulkinsa da ƙarfinsa. Don haka kowa yana ƙarƙashin mashi'ar Ubangiji ne da ƙarfinsa da kuma buwayarsa. Allah mai tausayi ne ga bayinsa, yana sanin abin da ke cikin zukatan mutane, kuma yake aiko da abubuwa ga bayansa abin da yake shine mafi alkhairi gare su, ta yadda ba su ga tsammani ba kuma ba sa ganin sa. Gare shi ne ake samun komawar mai buƙata zuwa ga buƙata, mai tsananin rayuwa kuma ya koma zuwa ga Allah ta'ala shi ma da gaskatawa. Wannan shine Ubangiji wanda ke zarbul jalil da hikimarsa ce isasshiya. Allah ta'ala ya sanya duniya ta zama gidan jarabawa ba gidan dawwama ba. Daga rahamar Allah ne ya sanya mu bayinsa gaba ɗaya duniya kuma yake gudanar da ita don ya kasance kada su dawwama a cikinta, kuma kada su samu nutsuwa a ciki, kada ya zama cewa sun ɗebe tsammani akan gidan dawwama wanda ke gidan karama wanda ke maƙwabtaka da Ubangiji. Sai Allah ta'ala ya tafiyar da bayansa a cikin rayuwa ta jarabawa da jarrabawa iri daban-daban. Allah ya jarabce su ne don ya ba su lafiya, sa'annan kuma ya kashe su ne don ya raya su gobe alƙiyama. Duk abin da yake gudana na kaddara da jarabawa duk yana gudana ne don ya zama cewa akwai hikimar Allah cikakkiya a cikin wannan. Allah ya kasance baya halitta sharri kawai don yana matsayin sharri. Duk abin da ya halitta to akwai maslaha da hikima cikinsa. Wannan annoba ta samu bayi kuma ta mamaye abin da ke birni da ƙauye, ko da ko muna kallanta a matsayin jarabawa ce da kuma fitina, Allah ya turo ta ne don ya jarabci mutane. Haka nan ya kasance yake jarabtar mutane domin akwai dalili da ya zama cewa Allah ta'ala ya keɓanta a cikin mulki gaba ɗaya, kuma iliminsa ya zama cewa ya yalwata da ƙudurarsa da kuma azimma ta al'amari gaba ɗaya a hannun Allah take. Duk azimmar al'amari a hannun Allah take, kuma Allah shi ya cancanta ya bayansa ukuba da irin abubuwa daban-daban suka tabbatar da rububiyya da uluhiyarsa, kuma su sani cewa su mabukata ne zuwa gare shi, da ya masu ukuba da kuma ya ambato masu. Kamar yadda muka sani cewa wannan shine cikakken al'amari na duniya, da kuma kamar yadda muka sani cewa bayani ne akan hakikanin duniya, da kuma ambata mutane akan ni'imar lahira, da kuma hukubar wanda suke gafalallu, da kuma ya zama wa'azi ga wanda duniya gaba ɗaya. Ibn Hajar Allah masa rahama yake cewa yana daga cikin fa'idar annoba shine yawaita ayyuka da kuma kyautata su, da kuma samun gafala ta zama an dawo gare ta, an dawo baya. Ya ku taron musulmai, lalle hakika Allah yana jawo abubuwan da suke na jarabawa ga bayinsa don ya jarabce su, Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ba komai yasa muke turo muku ayoyi irin wannan ba sai dai mu tsoratar da ku. Dan me yasa ba mu samu komawa zuwa ga Allah ba da mai da al'amarin zuwa gare shi, kuma da dogaran mu zuwa ga al'amuran mu gaba ɗaya ga Allah? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah masa rahama, yana cewa lalle daga cikin cikar kamalan ni'imar Allah kan bayansa muminai shine saukan masu da abin da yake na tsanani da damuwa wanda zai tilasta mu zuwa koma zuwa ga tauhidinsa, su roƙe shi suna masu ikhlasi, kuma suna komawa gare shi, ba wajen kowa suke komawa ba, sai ya zama zukatansu suna haɗuwa ne da Allah ba da kowa ba, da kuma komawa gare shi, da kuma tabbatuwar imani da kuma ɗanɗanansa da barranta daga shirka, wanda ke bai kai wata ni'ima ba irin wannan kaucewar rashin lafiyar ko kuma cutarwa ba. Ibn Qayyim, Allah masa rahama, shi ma yake cewa da Allah subhanahu wata'ala yana warkar da bayansa da kuma abubuwa na jarabawa da bala'i, da sun kasance suna yin gori da wuce gona da iri a cikin al'amarin da ke na rayuwarsu. Don haka idan Allah yana so ya jarabci bayansa akan wani abu, sai ya zama ya jarabce su akan wata abubuwa wanda suke na jarabawa da fitintunu da annoba, har ya zama cewa in suka ga girman wannan al'amari sai su koma zuwa ga Allah, suna kuma neman ubudiya gare shi da kuma zaɓin abin da ke na lahira. Ya ku taron musulmai, lalle haƙiƙa yayin da muke ganin abubuwa na wa'azi suna zuwa kuma abubuwa na damuwa suna yawaita, to bawa sai zama yana da wata faɗakuwa daga gafalar da ya samu kansa a ciki, yayin da wannan abubuwan suke bayyana gare shi cewa yana roƙon ubangijinsa yanzu, kuma yana ƙoƙari ya ga cewa ya yi abubuwa da suke mabukata ne shi zuwa ga mahalicinsa, sai ya dinga ƙoƙari yana neman wata sa'ada wadda bayan ta babu shakawa, ya koma zuwa ga shiriyar Allah. Baya ba abin da zai dinga sai dai himma, ƙoƙari wajen tabbatar da wannan al'amarin, kada ya zama cewa rayuwa ta tafi ba kan da'a ga Allah ba. Don haka tsira da aminci su ƙara tabbata da kuma tsalki ga Allah wanda yake jarabtar bayi da wannan jarabawa mai girma, wanda ya karya garkuwar mutane ya kuma tsaida duniya cak akan rayuwarsu. Wannan ya zama dalili a wajen samun farkawar waɗanda suka cikin gafaluwa a wajen Allah. Don haka wajibi ne mu sani cewa wannan faɗakuwa da muka yi, basira ta bi bayanta da kuma muhasaba ga nafsi, ya zama basira ta bi bayanta da kuma muhasaba da kuma tuba. Mai hankali idan aka tuna mai sai ya tunatu, idan aka mai wa'azi sai ya wa'aztu, ya zama cewa ko da yaushe yana ganin girman ni'imar Allah da ya masa, yana mai tsoron tsayuwa gaban Ubangiji, ya dinga tuno ibadar Allah da bala'insa da kuma neman rahamar Allah ta'ala da hanyar da'a gare shi da kuma samun shiryarsa. Haka ya kamata a ce zukatan mutane sun faɗaku. Muna neman tsarin Allah daga gafala irin ta masu gafala da kuma taɓewar masu taɓewa da juya bayar masu girman kai. Yana daga cikin abin da za mu kalla na bakin ciki a cikin irin wannan al'amari da kuma mamakinmu ba zai ƙare ba cikin wannan, shine idan muka ga jaraboyi irin wannan suna zuwa, sai ka ga wasu mutane suna gudanar da rayuwarsu akan irin wannan, amma ba sa wa'aztuwa kuma ba sa koma zuwa ga Ubangiji, suna masu kaskantar da kai, sai dai gansu a cikin gafala da kuma mantuwa ta daban-daban, don kuma siraɗi kuma sai su ƙi yadda da cewa za su bi shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ba da labarin wasu al'ummomi da suka gabata. Allah ta'ala ke cewa da yawa daga cikin ayoyin sammai da kasai suke gudana ga wasu mutane, amma suna masu juya baya. Hakika kuma Allah ta'ala ya aika ma wasu al'ummomi da su gabata, sai ya kama su da kamu na kaskanci da wulakanci, watakila za su iya dawowa kan daidai. Dan me yasa yayin da ayoyin suka zo musu ba su mika wuya ba, sai zukatan suka kekeshe, shedan ya dinga ƙawata musu abin da suka dinga aikatawa? Ba su ga cewa ana jarabtar su ba ne so ɗaya a shekara ko so biyu ba, sannan ba sa tuba zuwa ga Allah kuma ba sa wa'aztuwa. Dan haka ku sani cewa wannan wa'azi da aka yi masu bai amfana musu da komai ba. Kuma bawa ana buƙatar ya zama cewa yana tunatuwa da kuma faɗakuwa akan abubuwa wanda suke na fitina. Idan bai faɗaku a lokacin fitina ba, to yaushe zai fi ɗauku akan wannan al'amarin? Sannan kuma ku sani cewa wani yana faɗi a wata waƙarsa cewa wai ga wani can yana ta bacci, ana tunanin yaushe zai tashi, amma har yanzu ba a ga alamar tashi ba, kuma ga wa'azzuka suna gudana gare shi, amma duk da haka abubuwan da zai riko da shi wanda zai kawo mai garkuwa daga cutukan jiki da abin da tsare masa lafiyarsa Wannan al'amari ne wanda ke na fitra, mutane ba sa damuwa a kansa. Kuma mu sani cewa abubuwa da suke na irshadi na shari'a suna kiran mu zuwa ga abubuwa da suke na mahasinil Islam, amma ba ku gani ba ne cewa wanda ya takaito akan haka kuma ya gafala da abin da ke janibi mai girma, waɗannan cututtuka wanda suke na ma'ana suna cutar da jiki, sai su zama cewa sun yi tasiri wajen lalata masa jikinsa gaba ɗaya. Ma'abotan wannan kuma suna gafalallu, ba sa tunani akan wannan, kuma ba sa wa'aztuwa. Maimakon ma a ce sun tsaya suna neman magani a kanta da kuma tsare lafiyarsu da kuma ingancinta. Ya ku yan uwa musulmi, a irin wannan lokuta da ake da annoba da kuma tsanani, mumini zai yana da kyau ya dinga ganin girman Allah kuma ya dinga tawakkali ga Al-Azizur Rahim. Zukata gaba ɗaya a hannun masanin gaibu suke, wanda yake da kamala cikakkiya, yake kuma kuɓuta daga dukkan wani aibi da tawaya. Duk wanda ya bi Allah shi kadai to zai rabauta, wanda kuma bi wani to zai halaka ya lalace. A irin wannan halaye, waɗanda yake daga cikin muhimmanci shine mutum ya yi riko da abubuwan da suke masu amfani, da kuma yin riko da abubuwan da suke za su ba shi garkuwa na tabbas, kuma da tabbatar da abubuwan da suke na daidai don ya kare lafiyarsa da waninsa, don ya kare samu da annoba, da kuma ɗauke kawai a wajen yaɗuwar wannan abu. Sai dai mutum kaga cewa ya gafala daga abin da yake na wajibinsa, har ya zama cewa baya da tunani. Ana cewa a cikin karin magana, idan mutum baya da tunani to a cikin komai ko ba zai samu tunani ba. Don haka idan yana da tunani a koda yaushe da kuma intibahi da kuma kallon abubuwan da suke na bawa na ayyuka wanda suke kyawawa, da kuma a wannan rayuwar tasa da zai koma zuwa ga ubangijinsa, to yana da kyau bawa ya dinga sanin cewa lalle hakika akwai abin da ake buƙata ya dinga yin na himma da mai da al'amuransa zuwa ga wanda suke na alaka masu kyau, da kuma tunani mai kyau a cikin jeranta al'amuransa da kuma amfanuwa da lokacinsa. Ina faɗin wannan magana tawa, ina neman gafarar Allah da ni da ku, ku nemi gafararsa, ku tuba gare shi. Lalle hakika Ubangiji na mai gafara ne kuma mai jin kai. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ke Alhayyul Qayyum, babu gengedi ko bacci da yake kama Allah. Wanda ya tawakkali gare shi ya kuɓuta, wanda kuma ya kauce ya wulaƙanta, wanda ya nemi taimakonsa kuma ya rabauta. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, kuma na shaida lalle Annabi Muhammad sun yi bawansa ne kuma manzonsa ne, tsira da amincin Allah da albarka su ƙara tabbata gare shi da iyalansa da sahabbansa har zuwa ga kiyama. Bayan haka, ya ku taron muminai, yana daga cikin abin da ya damu mutane na irin wannan annoba, to yana da hanyoyi da ya kamata mu tausaya kuma kyautata mutane. Mumini yana ɗauke da alkhairi da kuma rahama ga mutane, yana kuma sanin halinsu, yana tausaya masu. Kamar yadda wani abu ya sami ɗan uwansa na cutarwa, to ya sani cewa shi ma kamar haka ne zai iya samunsa. Don haka bawa zai dinga tunani ya samar da lafiya da kuma rabauta da rabauta duniya da lahira, yana mai roƙon Ubangiji ya yaye abin da ya shame su, kuma ya ba da lafiya ga wanda aka jarabce su, ya ɗauke musu kuma bala'i. Ya ku bayin Allah, ku sani lalle musulmi a wannan lokuta yana ƙoƙari ne ya ga cewa ya taimaka mutane, kada yadda ya zama cewa yana ɗauke musu sharri, yana ƙoƙari ya kawo musu alkhairi, kada ɗauke musu sharri, ya kuma ɗauke musu sharri. Irin wannan yana shiga cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ke da iko ya taimaki ɗan uwansa to yayi. Imam Muslim ne rawaito na hadisi. Mafi alkhairin mutane kuma shine wanda yake amfanar da mutane. Duk wani ma'arufi idan aka yi shiga mutane to ya zama sadaka. Ɗauke damuwa da kuma zamantakewa al'umma, duk wannan da sanya farin ciki a cikin zukatan mutane, wani daga cikin manyan abubuwa na taimako. Mu yi ƙoƙari mu taimaka a wannan da kuma taimakawa kan alkhairi da kuma neman lada. Ya ku bayin Allah, kamar yadda muka sani cewa musulmi yana ƙoƙari ya ɗauke kansa akan yaɗa manganu na ƙarya a cikin zamantakewa al'umma, To haka ƙoƙarinsa ne zai yi wajen ya ga ya kawo labarai na alkhairi ga mutane wanda za su kawo mutane natsuwa da kuma hutu a cikin zukatansu da nishaɗinsu, kuma ya ƙoƙari wajen ya ga ya ɗauko alkhairi na ɗauke bala'i tsakanin mutane da kuma tunani a cikin ɗauke damuwarsu da kuma sanyaya musu zukata. Wannan akwai ijtihadi a cikin halayen mutane wanda yake kawo alkhairi da ɗebe mutane a cikin damuwa da kuma samun kunci. Da haka taimaka ma zuciya da abubuwan da suke na zahiri mu yana da muhimmanci a cikin gyara rayuwar mutane daga abubuwan da suke na cutukan jiki da abin da ke samun gangar jikin gaba ɗaya. Ya zama abin da za mu dinga alfahari da shi shine hadisin manzo Allah sallallahu, mu sauƙaƙa kar mu tsananta, mu yi bushara kar mu cutatar. Ya ku bayin Allah, mutumin kirki shine yake ƙoƙari ya ga ya kira mutane zuwa ga hanya ta ƙwarai da kuma abin da ke na ci gaba. Muna tsoron abin da zai samu al'ummar mu a nan gaba, kuma muna tsoron abin da zai samu al'ummar mu a nan gaba. Ya zama cewa zukatanmu ba su da mummunan tunani ko kuma mummunan makoma a cikinta, da ya zama cewa muna sanin abin da zai iya samu mu a gobe, me zai faru kuma a gobe na zukatanmu da za su ga cikin damuwa ko cikin kunci. Halin musulmi a koda yaushe shine tabbatu akan daidai da kuma ɗauke kansa akan abin da zai iya kawo cutarwa. Mutum ya dinga samun nutsuwa, ya sani cewa kuma mashiyar Allah ba abin da zai tabbata hana ta, kuma ƙudurarsa cikakkiya ce. Duk abin da kuma Allah ya kaddarta zai tabbatu, abin da kuma Allah ta'ala ya kaddarta ba wanda ya sai hana shi, kuma abin da ya same ka ba wanda ya sai hana. Babu makoma da dubara sai a wajen Allah. Kowa ya tawakkali ga wanda kiraye ni baya mutuwa, da yin riko da abubuwan da suke na shari'a. Wanda yake daidai da wannan shine mutum ya kauce ma dukkan abubuwan da za su iya sa ya ki imani da kaddarorin Allah. Ya zo hadisi Abdullahi bin Mas'ud, Allah ƙara masa yadda, yake cewa in yi riko da wani garwashi in tafke shi har yayi sanyi a hannuna ya fi mun sauƙi a wajen Allah sama da in faɗi akan abin da yake kadar Allah in ce me yasa wannan ya faru. Don haka mutum ya yi ƙoƙari akan abin da Allah ta'ala ya jarabce shi da shi, ya sani cewa watakila wannan akwai alkhairi zai faru a bayansa, kuma ya tuna abin da zai kasance bayan wannan fitina da Allah ta'ala zai kai jarabta shi da ita, ya dinga faɗin cewa watakila faɗin Allah ta'ala cewa da yawa ba kwa sa abu amma kuma alkhairi ne gare ku. Kuma mutum ya lizimci gidansa ga abin da zai iya amfanar da shi, ya tsara ma kansa abin da zai zama ya amfani da lokacinsa da kuma abin da zai kawo na ci gaba a cikin rayuwarsa, da kuma neman abubuwan da suke na ci gaba